Bahaushe yana cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Sosai.
Su matasan mu, abin da ya kamata su fahimta, ba laifi ne ka nemi haƙƙinka ba, ko in an maka abin da baka ji daɗi ba ka faɗa. Wannan ba laifi ba ne. Amma idan za ka nemi haƙƙinka ko za ka yi amfani da damar da tsarin mulki ya baka, to ka yi amfani da ita ta hanyar da ba za ka kuma cutar da haƙƙin wani ba. Zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Idan muka kalli ƙasashen da aka yi ta zanga-zanga har ma suka kai ga rugujewar gwamnatoci, za mu ga daga baya bala'in da ya biyo wa ƙasar da hatsarin da ya biyo baya wa ƙasar, sai da suka dawo suna cewa gwamma jiya da yau. Sannan duk lokacin da ka fito ka ce za ka fara yin zanga-zanga akan haƙƙinka, na'am, kai kana da dalilin da ya sa ka fito. Akwai wanda ɓarawo ne ya rasa yadda zai yi sata, yanzu ka buɗe masa ƙofa zai shigo ciki. Akwai wanda ɗan ta'adda ne ya rasa yadda zai ta'addanci, yanzu ka buɗe mashi ƙofa. Akwai wanda yana jin haushin wani, yana so ya je ya masa ramuwar gayya, ya rasa yadda zai yi, yanzu ka buɗe mashi ƙofa. Kamin ka ankara sai mutane daban-daban masu manufa daban-daban masu niyya daban-daban su zo su haɗu da kai. Kamin ka ankara amma karɓe harkar gaba ɗayanta daga hannunka, sai zama 'yan ta'adda su ne waɗanda suka karɓi harkar. Ƙarshe sai ka ga abin ya zama ɓanna, ya zama illa wacce ba a san ƙarshen ta ba. Ita kuma gwamnati ya zama wajibi a kanta ta saurari talakawanta, ta saurari buƙatunsu, domin su ne suka zaɓe ta ta ci zaɓe, musamman ma yanzu da ake cewa ana yin demokuraɗiyya, ta ga menene damuwoyinsu, musamman matasa waɗanda su ne ƙashin bayan al'umma. Idan ba a taimaki matasa an gina su an lura da rayuwarsu ba, to al'umma zai zama bata da mustaqbal, bata da future, lalacewa ne za ta yi. Bayan Allah mai rahama tafiya su akan ƙasa ma a natsa suke yi. Kuma idan an samu su 'yan ta'adda masu neman rigima suka faɗa musu bakar magana, kakkausar magana, suka nemi rikici da su, abin da suke cewa da su salama, aminci, aminci, zaman lafiya muke nema. Bible karan kansa ya kawo irin wannan aya. Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God." Kaga wannan ayar ta Qur'ani mai girma ta yi daidai da wannan aya ta Bible. Kenan da addinin Musulunci da addinin Kirista babu wanda ya da rashin zaman lafiya, ba wanda ya da tashi da zaune tsaye, ba wanda ya tada rikici. To su kuma malaman addinai su ji tsoron Allah, kada su yi amfani da wata buƙatar su su yi misleading al'umma. Allah zai tambaye su a ranar tashin alkiyama. Su fito su jawo hankalin wannan matasa domin a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.